Sunana Ambassador Adamu Jikan Manu, shugaban ƙungiyar Coalition for the Democratic Right Group. Ranar 10 ga watan 10 shekara ta 2023, sanarwar manema labarai wanda muke yi a nan Bauchi a kabarin Tafawa Balewa, Allah ya ji kansa da rahama. Ƙungiya ne mai kare haƙƙin dimokuraɗiyya da muradun al'umma, wadda take aiki tsakanin ƙasa da ƙasa ko jiha zuwa jiha. Tabbas abin da ya faru a jihar Kano an yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye, wadda ba za mu aminta da wannan ba. Ƙungiyarmu ta shirin ba wa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf goyon baya don ganin an samu nasara a kotun ɗaukaka ƙara. Tabbas an yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye a jihar Kano, sannan ba a yi wa al'ummar jihar Kano adalci ba. Wannan hukunci da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi tabbas cike yake da kurakurai. Ƙungiyarmu za ta yi aiki cikin aminci don ganin an kare hakkin dimokuraɗiyya da muradin al'umma. Haɗakar ƙungiyar fararen hula a ƙarƙashin wannan ƙungiya, The Coalition for the Democratic Right Group, na yunƙurin tabbatar da adalci akan shari'ar da aka yi a jihar Kano. Tabbas za mu yi zanga-zangar lumana da taron manema labarai a jihohi guda 10 daga arewacin Najeriya. Domin ta haka ne za mu jawo hankulan ƙasashen waje da ƙungiyoyin sa kai don ganin an yi wa al'ummar jihar Kano adalci, sannan an kare hakkin dimokuraɗiyya da muradin al'umma. Tabbas mu ba 'yan jihar Kano ba ne, mu ba 'yan jam'iyyar NNPP ba ne. Bisa wannan dalili mun lashi takwabin sai mun ga an yi wa al'ummar jihar Kano adalci, sannan an kare hakkin dimokuraɗiyya. Kano ita ne cibiyar ci gaban Arewa. Kano ta fi kowace jiha ƙarfin tattalin arziki daga jihohin Arewa. Jihar Kano ta fi kowace jiha yawan al'umma a Arewa. Jihar Kano tana da alaƙa da kowace jiha a Arewa. Wannan dalilin ya sa muka ɗauki alƙawarin kare hakkin dimokuraɗiyya da muradin al'umma. Mun yi wannan taron manema labarai ne saboda nuna kishin ƙasa, sadaukarwa da ƙarfafa gwiwar al'ummar ƙasarmu akan cewar zaman lafiya da bunƙasar tattalin arziki a ƙasarmu shine muradinmu. Ba ma goyon bayan siyasar ƙabilanci ko siyasar addini ko siyasar ɓangaranci ko cin zarafin wasu. Muna siyasa ne irin ta mazajen jiya, wadda suka sadaukar da kansu don gina al'umma ba don kansu ba. Suka gina ƙasarmu ba su rusa ta ba, suka yi aiki don inganta rayuwar al'umma ba tare da nuna bambancin addini da ƙabilanci ba. Tabbas waɗannan bayan Allah sun cancanci godiya da tunawa da su, a ringa sanya su a cikin addu'ar Allah ya musu afuwa kuma Allah ya musu rahama. Muna kira da babbar murya cikin aminci zuwa ga fadar shugaban ƙasa, hukumar zaɓe mai zaman kanta, sakatariyar CEDEAO ko ECOWAS, sakatariyar Abuja, African Union da ƙasashen waje akan a yi wa al'ummar jihar Kano adalci, musamman wanda suka fito a ranar 18 ga watan Maris shekara ta 2023 suka yi zaɓe kuma suka zaɓi abin da ransu yake so, wadda hakan tsarin mulki ne ba su dama, tsarin mulkin ƙasarmu. Tabbas soke kuri'u guda 165,000 da kotun sauraren ƙararrakin zaɓe ta yi, wannan abin takaici ne da yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye, wadda ba za mu aminta ba. Mu ma kuma za mu ɗauki mataki ne bisa shari'a wadda dokar ƙasarmu ta aminta da shi. Muna kiran al'ummar jihar Kano da su kai zuciya nesa, su yi haƙuri, su ƙara yawaita addu'ar samun zaman lafiya da neman mafita cikin sauƙi daga wajen Allah, wadda shine mai bada mulki a wadda ya so, kuma shine mafi ƙarfi da rinjaye. Ya ku ƴan uwa abokan gwagwarmaya, mu yi haƙuri, mu sani ba mu da ƙasar da tafi Najeriya. Tabbas ƙasarmu tana buƙatar addu'o'inmu, tana buƙatar addu'armu domin a samu zaman lafiya, sannan mu sanya jagororinmu a cikin addu'o'i na gari. Wajibi ne gare mu mu nisanta kanmu da siyasar ɓangaranci ko siyasar addini ko siyasar gaba da ramuwa. Lalle wajibi ne a kanmu mu bi 'yan siyasa wanda suke da nagarta, sannan mu ba su goyon baya domin a samu shugabanci na gari wanda zai zama alheri a gare mu da kuma bayanmu. Daga ƙarshe muna roƙon Allah ya riƙo da hannayen shugabanninmu, ya zaunar da mu cikin aminci da ƙaruwar wadata da zumunci. Amin summa amin.